Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. Abakale da dangance da abubuwan da ake na cece-kuce tsakanin Nijar da Mali. Shi wannan magana da kaga ministan Mali ya yi, abu ne da ya samo asali daga 'yan Nijar. Abu ne wanda ya samo asali daga 'yan Nijar, wanda 'yan Nijar suka furta. Shi ne ministan Mali shi ma ya furfute ya faɗi haka nan gaban idon duniya. Amma abu ne wanda 'yan Nijar suke tallatawa cikin réseaux sociaux. Shi ne su kuma, shi kuma ministan Mali ya ti shi kuma ya yi ƙara nanatawa. To su 'yan da dama su ne ke suna ke neman wannan abubuwan. Amma ba abin da aka rubuta bisa takardar shi ne shi ministan ƙasar Mali ya zo ya karanta can ba. A'a, ra'ayin kan shi ne da saboda ya ga bisa réseaux sociaux abin da 'yan Nijar ke rubutawa, shi ne shi kuma ya tafi ya faɗa ma gwamnatin ƙasar mu wannan magana. Wacce kuma shugaban ƙasa Sani Bazoum Mohamed abin da yake faɗi, shi ƙasar Afirka ce, ƙasar mu ce ta Sahel, yankin Sahel yake defend. Yake defend. Kenan in ka diba 'yan Nijar masu dibin an ci mutunci shugaban ƙasa suna jin daɗi. Shugaban ƙasar mu na Nijar Mohamed Bazoum suna jin daɗi. To su ne ke tallata wannan abin har ya kai ga wani ya hito ya faɗi wannan kalma akan shugaban ƙasar mu.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ɗan jarida, na fahimci maganarka, kamar kana nufin 'yan Nijar su suka ba ma wata ƙasa dama, su suka fara cewa shugabanmu, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ba ɗan Nijar ba ne, sannan shi minista na wancan ƙasa ya samu damar da zai ci mutuncin shugaban ƙasar mu. Eh, haka ne, wannan ba zan iya maka karya ba. Ka san ita Nijar, mu 'yan Nijar da ka gan mu nan wurin, mutane ne masu son gaskiya. To wurin kwatanta gaskiyar ne ake samu ana zaluntar mu. Kun gani, yanzu misali zan baka, Nijar ne kaɗai ƙasar da yau ɗan wata ƙasa zai ci mutuncin Nijar. Wallahi kai ɗan ƙasa shahararren mutum, sanannen mutum, yanzu kamar ni in na mishi martani, to shi ɗan wannan ƙasan bai buƙatar ya maido mini amsa, ta zai in dai Nijar ne ku bar shi, ina da masoya a Nijar, a cikin Nijar za a samu 'yan gidansu za su mishi martani. Kuma haka nan ne, ɗan Nijar haka yake. Ɗan Nijar ɗan wata ƙasa zai ci mutuncin Nijar, zai zagi ɗan ƙasa, zai zagi shugaban ƙasa ko ministan ƙasa. Wallahi shi bai ce komai ba, ɗan Nijar za a samu su caccake ka, su zage ka, su ci mutuncin ka, su goya ma wancan baya. Haka nan ne. Amma abin da zai burge ka a nan shine Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriya, Babu Bazoum, shi ba butulu ba ne. Yau wanga mutanen wanda asalin suka fara cewa shugaban Bazoum ba ɗan ƙasa ba ne, shugaba Bazoum ɗan Libya ne, ɗan wata ƙasa ce, ina suke yanzu? Tsakaninka da Allah, ɗan jarida, suna ina? Babu Bazoum ya kirawo su, ya ba su mukami, ya ba su mukami, ya ba su minista, ya ba su shugaban mai ba da shawara, ya ba su mukamai da yawa. Saboda ni shi ya nuna wa cewa shi ɗan asalin Nijar ne kuma ɗan gata ne a cikin gidansu, an haife shi a gidan gaskiya, bai san gaba ba. Ya kirawo su, ya ba su mukami. Yau kunya ta koma kansu, amma saboda munafuci har yanzu ba su daina ba, ta ƙarƙashin ƙasa suna nan suna yaƙa shi, amma gaskiya tana halin da shi kuma nasara ke ci. Shi ne kuma shi wannan minista na Mali ai ba wani abu ne, neman suna ne ai. Ai ba wani abu, mutane ba su gane ba, mutane ba su gane ba, suna ta hayaniya, neman suna ne, ba wani abu ba ne. Neman suna ne, duniya ta san shi, a idon duniya ya zo ya ci mutuncin shugaban ƙasarmu, duniya ta san shi. Ku je ku ga yadda tarban da aka mishi a ƙasar shi da ya koma gida. Il a été accueilli par des milliers de personnes. C'est la politique. Siyasa ce, mutane ba su gane ba. Yanzu shi ya ce shi soja ne. Lokacin da za a kan horar hula, in aka kan horar hula na kasan shi dukkan wannan sojojin ministoci shi su za su tuɓe teni su koma horar hula. Ai siyasa ce, ba wani abu ba ne. Shi ne mutane ba su gane ba, suna ba maka wahala. Shi kamar duniya ce take yayin haka nan, Afirka yanzu tana yayi. Ka san ba ka yin suna in ba ka taɓa Nijar ba. Yanzu kana so duniya ta san ka, duniya ta san da kai, duniya ta ganka, to ka ci mutuncin Nijar. Da ka taɓa Nijar, duniya za ta san ka. Wannan haka nan ne yake yanzu. Eh, duniya ce take ɗaya a haka nan yanzu. Mun lura da haka nan. Mutane ba su gane ba, mu on sa mun gane cewa haka nan ne duniya take yanzu. Saboda haka kunyar su kansu za ta koma. Saboda haka mu mun riga mun dago da su shugaban.
Shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum mutumin kirki ne. A yau ni tambayar da nake ma 'yan Nijar ma, a tarihin duniya kun taɓa yin shugaban ƙasa a Nijar wanda da hawan shi mulki zai ce, "Dan Allah ina 'yan ƙasa, ku taya ni da addu'a, dan Allah ku taya ni da addu'a. In kun ga wani abu ba daidai ba, ku gaya mini"? Kai ka taɓa ganin shugaban ƙasar Nijar wanda zai zo yana kokon bara ya ce, "In kun ga wani abu ba daidai ba, ku gaya mini, in kuma ku taya ni da addu'a"? Saboda shi ya san matsalar da aka ya gani, babu abin da zai ba shi ƙarfin gwiwa illa addu'o'in talaka. To ne haka ce kai ba wani abu ba ne. In Nijar mu ne kawai haka muke. Yanzu kamar zan ba ku nan Libya, yanzu mu ba muna nan Libya ba, za ka ga ɗan Nijar wani yana bugun shi, yana kishin shi. In ɗan Nijar zai wucewa ya ga ana bugun shi, bai tsaya ya gaba, ta zan shi ne laifi, ku bubbuge shi. To amma in na wata ƙasa ce ya ga ana bugun, yanzu misali ka ga ɗan Mali a nan ana bugun shi, wallahi in ɗan Mali ya zo ya wuce, wallahi bai wucewa, tsayawa zai, sai ya kama ma ɗan uwan shi, bai binciken ko shi ne yake da gaskiya ko bai da gaskiya. To mu gaskiya ce muke samanta, kuma gaskiya wanga zamani namu, wanda ƙarshen duniya, wanda ƙarshen duniya, wanda annabi yi magana kamar shi, baya buƙatar irin wannan abubuwa. Yana buƙatar kishin ɗan uwanka, kishin ƙasarka, demokradiyya. A san me demokradiyya, a karance shi, a kai da shi yadda yake, kowa ba shi dama. Wannan shine kawai kiran da nake ma matasa. Aba Khalid Isa Musa, wanda na yi mishi ba daidai ba, mini afuwa. Shugaban ƙasar mu Muhammad Bazoum, Allah ya tsare mana shi. Eh, shugaba, sai ka yi haƙuri, eh, sai ka yi haƙuri. Allah ya tsare mana kai da tsarewar shi, kuma Allah ya baka ikon cika alƙawarinka.